ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na Masjidu Abi Huraira da muke gabatar da karatu a irin wayannan lokuta. Yau 6 ga watan 6, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda kuma yi daidai da 10 ga watan 1, miladiya na Annabi Isa in ya tabbata 2022. Yau insha Allah ta'ala za mu soma karatu a cikin wannan littafi na Kitabu Tauhid. Kitabu Tauhid, galibi idan aka ce Kitabu Tauhid, hankulan mutane yakan tafi zuwa ga Kitabu Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Mujaddid. Na'am, wannan Kitabu Tauhid ne, amma kuma ba nashi ba. Wannan na Dr. Salih Fauzan Fauzan. Na'am, ɗaya daga cikin manyan maluma na ainihin wato duniya na Ahlus Sunna gaba ɗaya, wanda yake ɗaya ne daga cikin ainihin wato shugabannin Rabitatul Alamin Islami, ƙungiyar malamai a abin nan musulmi na duniya, Islamic League. Haka ɗaya ne daga ciki kuma manya, wadda dukkanin fatahohi idan suka fito daga ƙasar Saudiya, da ikon Allah ka duba za ka ga sa hannunsu a ciki. Don haka yana da Kitabu Tauhid, wanda shine insha Allah za mu yi karatu a ciki. Shi ma da ikon Allah ya tattaro dukkanin wasu abubuwa da ake kai kawo, ake husuma da sufaye a kai, kuma da ikon Allah ya yi bayani filla-filla. Kuma insha Allah ma za a ji kila salon zancensa ya fi sauƙi akan na Muhammad ibn Abdul Wahab, ya fi sauƙi, tare da cewa wannan din yana ƙasa, mai karatu sai ya karanta wannan kafin ya haura ya karanta Kitabu Tauhid na Ibn Abdul Wahab. Kai tsaye za mu je karatu insha Allah cikin littafin. Malam ya soma littafin da Bismillahir Rahmanir Rahim, domin koyi da littafin Allah, wato Alqur'ani, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya soma littafin sana Alqur'ani da Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka nan kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wasiƙun manzon Allah da ya rubuta zuwa ga ainihin wato su Kisra da Kaisar da kai da Kaisar da ainihin wato shauran shugabanni na ainihin wato duniya, a lokacin da yake kiransu zuwa ga ainihin wato addinin Musulunci, manzon Allah yana somawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka nan annabin Allah Sulaiman shi ma da ya rubuta littafi zuwa ga Malikatu Saba, ya rubuta innahu min Sulaimana innahu Bismillahir Rahmanir Rahim. Don haka wannan koyi ne da ainihin wato littafin Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya ce muqaddima, wato shimfiɗa na wannan littafin. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce cewa dukkanin godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kalmar alhamdu, alifin da lamun da ya zo akan hamdala, maluma suka ce da istighraq, wanda yake game dukkanin ainihin wato nau'in godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah shine rabbil alamin, ubangijin al'alamina. Al'alamina jam'i ne na ainihin alam. Abin da ake nufi da alam a Larabci shine kullu masu wallah, dukkanin wani abin da ba Allah ba, dukkan wani abin da zaka iya gani wanda ba Allah ba cikin halittun Allah, sunan shi ainihin wato alam. Da haka bayan ya kawo godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai ya biyo da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa wassalatu wassalamu ala nabiyyihi as-sadiq al-amin.
Tsira da aminci su tabbata akan annabinsa, wato annabin Allah ubangijin halittu gaba ɗaya, wanda shine kuma as-sadiqi, shine wanda yake mai gaskiya, al-amin, wanda yake amintacce. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi, wanda shine wannan da yake cewa tsira da amincin Allah shi tabbata akan annabin Allah mai gaskiya amintacce. Waye shi? Shine nabiyuna Muhammad, annabinmu kuma Muhammad, wa ala alihi, da kuma iyalansa. Kalman al idan ya zo a haka ana nufin dukkanin wanda suka amsa ma ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ummansa gaba ɗaya, ummatul da'a, ummatul ijaba, wanda suka karɓi saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Dan haka da ya ce wa ala alihi, da iyalansa, ana nufin mai al'ummansa gaba ɗaya. Kalman al idan ya zo ana nufin al'umma mutum waɗanda suke biyansa. Misali daga ciki ainihin wato misali fir'aunan ka ɗauko da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yawma taqumu sa'atu, ko sai ya ce mai adkhilu ala fir'auna. Ma'ana ba ana nufin iyalansa na cikin gidansa ba kawai, duk wanda suka bi shi akan irin da'awansa, duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su ƙarƙashin ali fir'aun. Dan haka za a shigar da su ainihin wato wutan jahannama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Da shauran dalilai daga Qur'ani wanda suke nuna al. Sai ya sake cewa wa sahbihi, da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabban manzon Allah bisa ga ma'anan al sun shiga ciki, amma sai ya sake maimaita su saboda me? Suna da ɗoriyar daraja akan wadda ba su ba. Dan haka sai ya zo ma'anan abin da maluma suke cewa zikrul khas ba'da al'am, ma'ana an ambace su a keɓe saboda matsayinsu da darajarsu bayan sun shiga jimlan kalmar al. Ajma'ina, gaba ɗayansu. Sai mala ya ce amma wa ba'adu, bayan haka, wato bayan wannan shimfiɗa, sai yake cewa fa hadha kitabun fi ilmi tauhid, wannan littafi ne wanda zai yi magana akan tauhidi. Ma'anan tauhidi daga kalman ainihin menene? Wahada yuwahhidu tauhidan, idan aka kadaita abu aka mayar da shi guda. Ma'anan wannan littafi ne da zai magana akan ilimin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake banta da shi, wanda bai yi tarayya da wani cikin halittunsa ba. Da haka wannan littafin zai magana ne akan mai ilimin tauhidi, kan haƙoƙin Allah da yake banta da shi. Yake cewa wa qad ra'aytu fihi al-ikhtisar, sai dai a wannan littafin malam yake cewa ya ainihin wato a tanadi ko kuma ya sanya littafin ya zamo ya gajarta shi, bai faɗaɗa ba, ya kula da ainihin sauƙi a ciki, ya gajarta littafin ma'a suhulatil ibara, tare da sauƙin lafuza da zai yi amfani da shi, wadda ba sai ainihin wato maluma ko ɗaliban ilimi na ƙoli ba, na ƙasa ma da ikon Allah in sun karanta, saboda sauƙin lafuza da ibara da ya amfani da shi za su fahimta da ikon Allah. Wannan kuma shine ainihin wato da'awa ta Ahlus sunna. Manufa ba a nuna ƙwarewa da bajinta da kaza, a'a, da alfahari ba, yaya wadda aka yi dan shi zai fahimta, wannan shine. Tare da cewa kila idan da yana so ya yi amfani da kalmomi masu ainihin wato tsauri ya nuna ƙwarewarsa a fagen larabci da hazaƙansa da fahimtarsa da yana da hali, amma wannan ba shi ba ne manufa. So ake mai karatu da mai sauraro su fahimta. Da haka yake cewa wa qad iqtabastuhu min masadirin kathira, yake cewa haƙiƙa na ciro wannan, na ɗosano wannan abin da ya zo a cikin littafin daga cikin ainihin wato maɓuɓɓuga wanda suke masu tarin yawa. Yake cewa min kutubi a'immatil a'lam, daga ainihin littattafan shugabanni waɗanda suke zakakurai, wanda suke ainihin wato a shugabanni. Yake cewa wala siyama, musamman ma ainihin kutubi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, musamman ma daga littattafan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, malamin aqida, malamin tauhidi. Na yake cewa wa kutubil Allama Ibn al-Qayyim, da kuma littattafan babban malami wanda shine Ibn al-Qayyim, wato Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda yake ɗalibi ne gawa ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Yake cewa wa kutubi Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, sa'annan kuma ya sake ciro wasu abin daga littattafan shehin musulunci Muhammad dan Abdul Wahhab, mai Kitabu Tauhid wancan wanda ya fi shahara.
Wadda ake ce mana Ahlus Sunna Wahabiyawa ta dalilinsa. Na yake cewa wa talamizihi min a'immati hadhihi da'awa, ainihin wato al-mubaraka, da kuma mai talamizihi, daga cikin littattafan ɗaliban shi Muhammad ibn Abdul Wahhab, cikin ainihin wato maluma ko shugabanni na wannan da'awa ta sunna al-mubaraka wacce take mai albarka. Wa mimma la shakka fi imani, da cewa lallai yana daga abin da babu kokonto a ciki, anna ilmal aqida al-islamiyya, cewa ilimi na aqida na musulunci, yake cewa huwa ilmul asasi, shine ilimi na ginshike, shine ilimi wanda yake tushe, wanda ake da buƙata musulmi ya zama cewa ya yi guziri da su kafin ya gina wani abu a kai. Na yake cewa allazi tajdaru al'inayatu bihi, wadda ainihin wato ba da kulawa ya zama tilas a ainihin wato ba shi kulawa. Yake cewa ta'alluman wa ta'liman, wurin koya da kuma karantarwa. Dole ne da awar sunna suna ba mu ilimin tauhidi da aqida muhimmanci ƙwarai da gaske, domin annabawan Allah dukkaninsu wannan shine ainihin primary assignment ɗinsu, shine karantar da tauhidi. Manzon Allah ma da ya zauna a Maka shekara 13, abin da ya ta karantarwa kenan, tauhidi, tauhidi, tauhidi. Na me yake cewa wa bi mujibihi, da kuma abin da yake cewa na ta'alluman wa ta'liman wa amalan, da kuma aiki da wannan ilimin, wa bi mujibihi, da abin da hakan yake wajabtawa, litakuna al'amalu sahihatan. Wannan an sanya ilimin tauhidi da aqida ya zamo shine ginshike saboda me? Yake cewa litakuna al'amalu sahihatan, domin ayyuka na bauta, ayyuka na ibada su zamo ingantattu, su zamo karɓaɓɓu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin idan mutum yana haɗa Allah da wani, to dukkanin wasu shauran ayyuka na ibada da zai zo da su ba za su karɓu ba, domin ba a karɓa wa mutum sai da sharaɗin mai musulunci. Don haka wannan shine ainihin wato farko. Na malam yake cewa a maqbulatan, kuma ayyuka su zamo karɓaɓɓu inda Allah, a wurin Allah, nafi'atan lil amilina, su zamo masu amfani ga waɗanda suka yi aiki. Domin dukkan wanda ya aiki ba akan tauhidi ba, to yana shiga ƙarƙashin wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ranar tashin alkiyama ga ayyukan, Allah bai cuce shi ba, Allah bai zalunce shi ba, mala'iku sun rubuta, amma kuma bai zai amfane shi ba, saboda mai babu ginshike, babu foundation na tauhidi. Don haka sai a sanya wannan aikin kawai a iska a sheke shi. Malam yake cewa khususan wa annana fi zamanin kathurat fihi tayyarat munharifa, yake cewa musamman ma mu da muka zamo a wannan ainihin zamani wanda yake ƙungiyoyi karkatattu sun yawaita, tayyarul ilhad, ainihin wato ƙungiyoyi na ainihin wato mulhidai wanda suka kauce ma ainihin wato tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa tayyaru tasawuf, da kuma ainihin ƙungiyoyi na me, na ainihin mutasawwifa, na ɗariƙun sufaye, war rahbaniya, yake cewa war rahbana, da wa'inda suke na ainihin wato wadda da sunan musulunci amma kuma aikin su irin na ainihin wato fadanni ne na Kirista, wa tayyarul quburiyya, da ƙungiyoyi wa'inda suke masu bautan kaburbura, yake cewa alwathaniya, wadda suke bautan gumaka, wa tayyarul biɗa, da ƙungiyoyi na biɗa al-mukhalifa, wadda suka saba ma li hadiyin nabawi, ga karantarwa ko shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan duka wa'innan abin da kaji malam ya ambata, ka sa a ranka da ikon Allah abubuwan da suke yi wanda yake ba daidai, malam zai ambata kuma zai musu raddi bisa ga ainihin hujja na Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yake cewa wa kulluha tayyaratin khatira, dukkanin wa'innan abin da malam, ƙungiyoyin nan da malam ya ambata, yake cewa dukkanin su ƙungiyoyi ne wanda suke masu hatsari. Ma lam yakun muslimu musallihan bi salahil aqida, matukan musulmi bai zama cewa yayi tanadi da ainihin makami na aqida ba, to wa'innan ƙungiyoyi yanzu za su zo su ɗebe shi kuma su karkatar da shi ga barin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga tafarki wanda yake ingantacce, tafarkin da wanda za ka yi aiki na bauta kuma a rubuta maka ladansu kuma ka samu amfanuwa da su ranar tashin alkiyama. Malam yake cewa Matukan mutum bai guzuri da ainihin wato makami na aqida as-sahiha, ingantacciya ba. Malam ke cewa aqida kuma ta zamo ingantacciya. Wannan yana nuna maka cewa aqida iri biyu ne: akwai aqida sahiha ingantacciya, akwai kuma aqida ainihin mukhalifa ko ghairu sahiha, wacce take ba ingantacciya ba, bata dace da abin da manzon Allah da sahabbai suka rayu akai ba. Duka wayannan akwai. Malam yake cewa al-mutarakkiza alal kitabi was sunna, ainihin aqida ingantacciya wa'inda suke ainihin wato mayar da hankali akan ainihin wato Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma alaihi salaful umma, da abin da magabata na ƙwarai suke ainihin kai. Fa innahu hariyun an tajrifahu tilka tayyaratul mudallila ko mudilla. Yake cewa in mutum bai zamo haka ba, ya yi guziri da makami na aqida ingantacciya wacce take ainihin ɗosano dalilai daga Qur'ani da hadisai, abin da magabata na ƙwarai suka kafu a kai, in mutum bai zamo haka ba, to malam yake cewa lallai ka sani yana dabda wa'innan ƙungiyoyi na ɓata su ainihin wato kwashe shi su yi awon gaba da shi. Allah ya kare. Wa hadha mimma yastad'i al-inayata at-tammata bi ta'lim al-aqida. Kula da wannan, yake cewa wannan shi yake sa dole a ba makarantar da aqida ingantacciya ainihin inaya, wato kulawa wacce take tamma, cikakkiyar kulawa, li abna'il muslimin, ga 'ya'yan musulmai. Wannan dole ne. Min masadiri hal asaliya, daga maɓuɓɓuganta na asali shine Qur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana yake cewa wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin mu Muhammad da ainihin wato iyalansa ko da al'ummansa da kuma sahabbansa waɗanda suka ainihin wato a rigayi suka rigaye mu. Wannan shine muqaddima da malam ya kawo a taƙaice. A taƙaice, a cikin muqaddiman abin da zaka fa'idantu da shi, malam ya gaya maka abu na farko, mahimmancin ilimin aqida. Ayyuka na ibada suna ginuwa ne akan ibada ingantacciya. In babu abin nan aqida ingantacciya, to sallah da azumi da zakka duka wa'innan kawai ba za su yi amfani ba. Saboda me? Ba a kaɗaita Allah da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cancanci a kaɗaita shi da shi wanda yake haƙƙinsa ne. Sa'annan a cikin muƙaddiman abu na biyu, malam ya nuna maka cewa ya ambaci wasu ainihin wato ƙungiyoyi, a ƙarshe yake cewa al-mudallila, wacce take masu ɓatarwa, masu ɓatarwa duka ya ambata maka su. Sannan ya yi ishara wanda yake nuna maka cewa ainihin wato zai kawo maka dalilai akan ainihin wato karkatan su ga barin gaskiya daga Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai malam yake cewa albabul awwal, babi na farko a cikin littafin. Taken babi na farko, malam yake cewa al-inhirafu fi hayatil bashariyya wa lamhatun tarikhiyya an al-kufri wal ilhadi wal shirki wal nifaq. Shine al-inhirafu fi hayatil bashariyya, karkata ga barin hanyar ƙwarai a rayuwar ainihin ɗan adam, a rayuwar mutum. Malam zai magana akan yaushe aka samu karkacewa ga barin tafarkin Allah a rayuwar ma ainihin wato ɗan adam gaba ɗaya. Sa'an nan malam yake cewa walamhatun tarihiyya anil kufri wal ilhad, zai kawo ɗan tarihi a taƙaice ainihin akan abin da ya shafi ainihin wato rayuwa ta kafirci da kuma ilhadi da shirka da kuma munafunci. Duka wannan shine ainihin taken wannan babi. Malam yake cewa to a ƙarƙashin wannan babi na farko da ya sanya mai wannan take kamar yadda kaji, yake cewa wa yatadammanu al-fusul at-taliya. Wannan babi na farko to yana kunshe da fasali kamar haka, yana kunshe da fasali guda biyar. Al-faslu al-awwal, fasali na farko da wannan babi na farko yake kunshe da shi shine al-inhirafu fi hayatil bashariya, ainihin karkata ga barin hanya na ƙwarai ko tafarki na ƙwarai a rayuwar ɗan adam. Yaushe ne mutane suka sauka daga kan tauhidi, shirka ya soma shigowa ainihin wato cikin rayuwar ɗan adam kenan? Wannan malam yana maka ishara tun daga farkon lokaci kenan. Alfaslu thani, fasali na biyu ƙarƙashin babi na farko, Malam zai magana akan ashirku, akan shirka, ta'rifuhu wa anwa'uhu. Shirka, ma'anar shirka da kuma rabe-raben shirka. Shine abin da malam zai magana akan fasali na biyu. Al-faslu thalis, fasali na uku ƙarƙashin wannan babi na farko, malam zai magana akan al-kufru, ta'rifuhu wa anwa'uhu. Kafirci, ma'anansa da kuma rabe-raben kafirci. Al-faslu rabi', fasali na huɗu, malam zai magana akan annifaqu, munafunci, ta'rifuhu, ma'anarsa, wa anwa'uhu, da kuma ainihin wato kashe-kashe ko rabe-raben munafunci. Al-faslul khamis, fasali na biyar ƙarƙashin babi na farko, malam ya ce zai magana akan bayanu haqiqati kullum min, zai yi bayani akan haƙiƙanin ma'anan kowane ɗaya daga cikin wa'innan abu da suka biyo. Na farko aljahiliya, malam zai magana akan jahiliya, me ake nufi da jahiliya? Sa'annan malam zai magana a wannan fasali na biyar din akan maganan alfisqu, fasikanci. Sa'annan malam zai magana akan ad-dalal, ma'anan bata. Ar-ridda kuma zai magana akan ma'anan ridda. Aqsamuha, duka wa'innan zai magana akan rabe-rabe akan abin da ya shafi jahiliya da fasikanci da bata da ridda, kashe-kashensu, wa ahkamuha, da kuma hukuncin jahiliya da fasikanci da bata da kuma ridda. Duka wannan ababi na farko malam ya ce zai magana akai. Na'am. Kai tsaye cikin littafin, al-faslul awwal, fasali na farko, al-inhirafu fil hayatil bashariya, karkata a rayuwan ɗan adam, wato sakin layi, ɗan adam ya bar tauhidi ya runguma shirka. Yaushe aka samo wannan a rayuwar ɗan adam? Kenan wannan ishara ne malam yake so ya nuna maka cewa sakin layi da aka yi, ina nufin layi tafarkin tauhidi da kuma runguman shirka, wannan an same shi ne daga baya, ba shi ba ne asali. Menene asali farko? Shine tauhidi. Na sai malam yake cewa khalaqa Allahu al-khalqa li'ibadatihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci halittu saboda me? Saboda bautansa ne. Wannan shine dalilin halitta. Kenan kaga wannan malam ya gaya maka menene dalilin halitta na da kai, shine me? Dan mu bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma za mu ji dalili akai daga Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa wa hayya alahum ma yu'inuhum alaiha. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci halittun nan domin ibadarsa, wa hayya alahum, sai ya musu tanadin ma yu'inuhum, abin da zai taimake su, alaiha, akan wannan ibadar, min rizqihi, na daga arzikinsa. Qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah yake cewa a cikin suratul Zariyat, wa ma khalaqtul jinna, ban halicci aljamba, wal insa, da mutum, illa liya'budun, sai dan su bauta min. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Kenan idan ka fahimci wannan dalilin halitta na da kai, ba a halicce mu dan mala'ika ba, ba a halicce mu dan wani annabi ba, ko mun girmansa, ba a halicce mu dan wani abu ba, an halicce mu ne dan mu bauta ma mahaliccin mu, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. An fahimci wannan? Bayan Allah ya faɗa haka sai ce ma uridu minhum min rizqin. Su wa'innan mutanen da na halicce su dan su bauta mu, ma uridu minhum min rizqin, ba na buƙatar wani abu na daga arziki a wurinsu. Wa ma uridu, kuma ba na nufin, an yut'imuni, cewa su ciyar da ni. Ban halice su da nufin su ciyar da ni ba, ban halice su don samun wani arziki daga wurinsu ba. Yake cewa na halice su ne don su bauta min, ba na buƙatar wani arziki daga gare su, kuma ba na buƙatar ciyarwa daga gare su. Ya Allah, arziki baka so, ya Allah, ciyarwa baka so, me yasa? Yake cewa inna Allah, domin shi Allah, huwar razzaqu, shine mai azartawa. Tunda shi ke azartawa, baya buƙatar wani abu daga wurin halittunsa. Sa'annan kuma shi ɗin nan baya buƙatar ciyarwa, baya buƙatar arziki a wurin baya, saboda shine ar-razzaqu, shine mai azartawa.
Baya buƙatan ciyarwa saboda mai shi dhul quwwatil matin ne, shi ma'abocin ƙarfi ne wanda yake mai tsanani. Kai ne lokacin da kai rauni, ka samu kasala, kana buƙatar abincin da zaka ci ya ƙarfafa ka. To asali Allah Tabaraka wa ta'ala shi dhul quwwatil matin ne, ma'abocin ƙarfi ne wanda yake mai tsanani. Da haka baya buƙatar wani abu wanda zai ƙarfafa mai, shi mai ƙarfi ne. Haka yake tun a abin nan azaliyan, tun daga ainihin wato lokacin da ba za a iya tunawa ba, tun farko haka Allah yake, kuma bai zai gushe ba. Shine mai azurtawa kuma ma'abocin ƙarfi ne wanda yake mai tsanani. Don haka baya buƙatar arziki daga wurin wani, baya buƙatar kuma ciyarwa. Na sa'an nan malam yake cewa a can gaba da malam yake cewa wa hayya alahum, kuma Allah ya musu tanadin abin da zai ainihin taimake su akan wannan bautar na daga arzikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Baqara: huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halitta muku abin da yake ban ƙasa gaba ɗaya. Ma'ana ku ɗin nan da ya halice ku don ku bauta masa, to duk abin da kuka gani a ban ƙasa Allah ya halitta muku wannan abin ne domin ya karfafe ku akan me? Akan bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'annan malam ya ci gaba da cewa wan nafsu bi fitratiha idza turikat kanat muqirratan lillahi bil ilahiyya. Yake cewa wan nafsu, ita rai na ɗan adam, bi fitratiha, bisa ga tsarin da Allah ya halice ta, yake cewa idza turikat, idan aka barta a yadda Allah ya halice ta, to kanat muqirratan lillahi bil ilahiyya, wannan ran za ta zamo mai tabbatar wa Allah cancanta ga bauta ne shi kadai. Yake cewa mahabbatan lillahi, tare da nuna ƙauna zuwa ga Allah, wa ta'buduhu la tushriku bihi shay'a. Kuma wannan ran idan aka barta kawai haka za ta bauta wa Allah, ba za ta haɗa Allah da wani abu ba. Wannan haka yake, ya tabbata ai a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra, dukkanin wani abin aihuwa ana haifansa ne a bisa ga turba na kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, bisa ga turba na tauhidi. Sai manzon Allah yake cewa amma dai fa abawahu, sai dai a samu iyayensa guda biyu, fa yuhawwidani, su mayar da shi ba yahude, su karkatar da shi ga barin tauhidi zuwa ga addinin yahudanci, aw yunassirani, ko su karkatar da shi ga barin tauhidi zuwa ga kiristanci, addinin Allah uku. Yake cewa aw yumajjisanihi, ko su mayar da shi ba majuse mai bautan wuta ko wani Allah. Kenan ashe wannan manzon Allah yana nuna cewa environment ɗin da mutum yake rayuwa a kai shi yake tasiri a kan shi ya karkatar da shi ga barin ainihin wato turban kaɗaita Allah. Wani abu da za ka lura shi ne kurma, wanda yake kurma, wanda aka halicce shi kurma, bai taɓa ji ba, kuma bai taɓa zama a aji a karantar da shi ainihin wato ibada ba. Za ka samu idan zai yi roƙo sai ya ɗaga hannayensa sama. Me yake nufi? Yana ainihin wato nuna cewa akwai wani wanda yake shi ne Allah mahalicci, wanda shi ya cancanci ya karɓa mai bukatunsa. Don haka sai ya ɗaga hannayensa sama da firansa, kuma ya gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala saman halittunsa yake. Haka nan in ya tashi rantsuwa ma sai ya nuna ɗan yatsa haka, yana nuni ne akan rantsuwa da fitiransa. Bai taɓa zama a aji a karantar da shi wannan ba, amma bisa ga tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi ya gane cewa Allah ɗaya ne. Sa'annan kuma in zai roƙa sai ya ainihin mayar da hankalinsa da tunaninsa zuwa sama. Wannan fitra ce, tsari ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam. To amma duk wanda ya tashi a environment ɗin da za ta iya karkatar da shi ga barin tauhidi, to kuma sai ya kama wani shiriri ta daban. Haka hadisan manzon Allah yake nuna kamar yadda za mu ji gaba. Don haka malam yake cewa ainihin wato walakin, sai dai yufsiduha, abin da yake lalata wannan ran, wa yanharifu biha, ya karkatar da ita, an zalika, ga barin wannan fitra, tsari halitta na kadaita Allah. Yake cewa an zalika ma yuzayyinu lahum shayatin, shine abin da shaytanu ke ƙawata ma rayuka. Rayukan me yake cewa? Shayatinul ins, shaydanu cikin mutane, wal jin, da kuma shaydanu cikin aljanu.
Bima yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, da abin da sashin suke yi wa ainihin wato sashin su wahayi na ainihin wato zance na rudi, sai a rudar da mutum, a karkatar da shi ga barin ainihin wato tsari na tauhidi. Ya tabbata a hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne wanda yake qudsi, hadisin Iyad bin Himar. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa khalaqtu ibadi hunafa, na halicce bayina hunafa. Ma'anan hunafa shine me? Tafarkin da ya karkace ga barin shirka zuwa ga tauhidi, ita ce alhanafiya, millatu Ibrahim. Allah yake cewa na halicce bayina ne bisa ga tsari na tauhidi, amma sai ce fajtalat shayatin, sai aka samu shaidanu sai suka karkatar da su ga barin wannan ainihin wato tafarki wacce take hanafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya halicce bayansa bisa ga tsari na ainihin wato tauhidi, kaɗaita Allah, amma sai aka samu shaidanu kuma suka karkatar da su. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa harramat lahum ma ahlaltu lahum, wa'annan shaidanun sai suka haramta musu abin da na halatta musu. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unazzil bihi sultana, kuma wa'annan shaidanun sai suka yi wa bayina umarni da su haɗa ni da wani abu cikin abin da ban saukar da hujja a kai ba. Wannan hadisi ne na Kudus. Muhallin shahid, kamar yadda malam ya faɗa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce kowace rai a kan turba na tauhidi, amma sai dai aka yi rashin sa'a a samu ainihin shedanun mutane da aljanu waɗanda suke ƙawata ma rayuka ababe na rudi, sai su karkatar da su ga barin wannan turba na tauhidi zuwa ga ainihin haɗa Allah da wani. Don haka shirka hanya ne na me? Na shedan. Shirka hanya ce ta me? Ta shedan. Don haka ya zama wajibi kenan wurin karantarwa a yi faɗa da me? Da shirka, saboda hanya ce ta shedan. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a ayoyin Alƙur'ani da kuma wani hadisai, a hadisi da kuka ji na ambata. Don haka malam ya ci gaba da cewa fattauhidu markuzun fil fitr, tauhidi, kaɗaita Allah, yake cewa wannan wani abu ne wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi a zukatan bayi. Wa shirku tari'un, shi kwa shirka wani abu ne wadda ya bijiro. Tauhidi shine asali, shirka bijirowa yayi. Wa dakhilun, wani abu ne wanda yake yi kutse, yake cewa alaiha, a cikin tauhidi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ma'ana dalili da zai nuna maka cewa tauhidi ita ce asali, shine asali, shirka ko wannan dakhil wani abu ne wanda ya kutse ma tauhidi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Rum, yake cewa fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa. Fa'aqim wajhaka, ka tsayar da fuskanka, lid-dini hanifa, ga ainihin wato addini musulunci wanda hanifan, kana mai ainihin wato karkata zuwa ga tauhidi ga kuma barin shirka. Shine ma'anar hanifa din. Yake cewa wannan tauhidin hanafiya din, sai ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, ita ce turba na halitta wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙagi a mutane akai. La tabdila li khalqillah, babu sauyi ga ainihin wato halittar Allah. Muhalli shahid a wannan aya da malam ya kawo, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ka tsayar da fuskanka zuwa ga addini ainihin wato hanifan, wanda yake miƙaƙƙe akan tauhidi, wanda ya karkata ga barin shirka. Sai Allah sai ya ce wannan tafarki na tauhidi shine fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, shine ainihin wato turba wanda Allah ya kage halittar mutum akai. Wannan shine tauhidi kenan. Kaga dukkan abin da ya zo daga baya wannan ya bujiro ne, wanda shirka ɗayansa ne. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kullu mauludin, dukkanin abin aihuwa, yuladu ala alfitra, ana haifansa ne ala alfitra, akan tsari na tauhidi. Sai dai a yi rashin sa'a, fa abawahu, iyayensa biyu, yuhawwidanihi, su mayar da shi ba Yahudi, au yunassiranihi, ko su mayar da shi Kirista, Aw yumajjisanihi, ko su mayar da shi bai majusi. Na ambaci ainihin wato wannan hadisin a baya, hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito da isnadi zuwa ga sahabi Abu Huraira, Allah ya kayar yarda a gare shi da shauran sahabbai gaba ɗaya. Dan haka fal aslu, ma da yake cewa abin da yake asali fi bani Adam, ga ainihin 'ya'yan Annabi Adam, shine at-tauhid, shine tauhidi. Na'am. Malam yake cewa wa dinul Islam, addinin Musulunci ko min ahdi Adam, ya samo asali ne tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam, wa man jaa ba'dahu, da wa'inda suka zo bayan Annabi Adam, min zurriyati, cikin zurri'ansa, qurunan tawila, karnoni wadda suke masu yawa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance a asali al'umma ce guda ɗaya dunkulalliya, dukkaninsu akan tauhidi. Amma daga baya sai saɓani ya shigo, wasu suka riƙe tauhidi suka ci gaba da tafiya akan tauhidi, wasu kuma suka shigo da wani abu na daban. Da haka ya faru, fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya turo da annabawa, mubashirina, suna albishir ga wanda ya tsayo akan tauhidi, wa mundirina, kuma suna masu gargaɗi ga wanda ya ainihin wato kauce matafarkin tauhidi ya kama shirka. Kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance da can al'umma ce guda ɗaya, dukkaninsu akan tauhidi. Amma daga baya fa saɓani ya shigo, sa'an nan kuma suka kama shirka, wasu suka kama shirka. Wannan shine abin da dalilai yake nunawa, kamar yadda ainihin wato Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa cikin littafinsa na tauhidi, yaushe aka samu shirka ko yaushe shirka ya shigo ma ainihin wato ɗan adam. Shirka ya shigo wa ɗan adam ne a cikin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, saboda wasu mutane waɗanda suke salihan bayi a cikinsu. Bayan mutuwan waɗannan salihan bayin, da ikon Allah sai shaiɗan ya ƙawata musu cewa ai su gina gumakan waɗannan salihan bayin da suka gabata, sai zamo ba za ku manta da su ba, sa'annan kuna tuna su kuna musu addu'o'i, ku kuma gina wa'innan gumakan ku ajiye a kan wurin zaman kowane ɗaya daga cikinsu. Da ikon Allah shaiɗan ya ƙawata musu haka, sai suka gina gumaka sai suka ajiye a wurin wa'innan mutane, su ne su Yaghutha, su Ya'uqa, su Nasra. Don haka suka zo, sai ya zama cewa generation ɗin farko suna zuwa su zo su tsaya suna roƙan ma wa'innan mutanen kirkin da suka gabata ainihin gafarar laifuffukansu da neman dace a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wa'innan suna shigewa, wasu suna tasowa. Me ya faru? Sai generation na baya da suka taso, sai shaidan ya zo sai ya hura musu kunne, ya nuna musu cewa ai iyayenku da kuke gani suke zuwa su zo su yi tsaye a wurin wa'innan gumakan, ai roƙonsu suke kariya da buƙatunsu da arziki da kaza da kaza. Na haka sai zama al'ummar da suka zo na ƙarshe, su kuma da ikon Allah sai suka kama bautan wa'innan gumaka. Wannan shine abin da maluma suka tabbatar lokacin da shirka ya shigo. Na'am, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Shedan ya ƙawata musu wannan, suka ce kar ku bar ainihin me ababen bautanku. Ya ana nufin me wa'innan gumakan da aka kafa a wurin wa'in zaman wa'innan mutane na ƙwarai. La tadharunna alihatakum wa la tadharunna wadda, kada ku bar Wadd, ɗaya ne daga ciki, da Yaghutha da Ya'uqa da Nasra. Yake cewa kar ku bar su, kar ku bar su a matsayin mai alloli ababen bauta. Don haka shikenan sai shirka ya ainihin wato tabbata. To a wannan lokacin sai mutane suka kasu gida biyu, wasu suna kan tauhidi, wasu kuma suna kan me? Suna kan shirka. Don haka shine abin da ayan Suratul Baqara yake nufi da malam ya kawo, da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kana nasu ummatan wahida, mutane da can sun kasance al'umma ce guda ɗaya akan tauhidi, amma sai suka samu saɓani, sai ya zama cewa fahtalafu, kamar yadda malam zai ambata a ainihin wato ƙira'an ainihin wato Ubayy bin Ka'ab, a Abdullahi dan Abbas, kamar yadda za mu ji a gaba. Don haka da suka yi saɓani, fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah sai ya turo da annabawa mubashirina, suna masu albishir ga wanda suka tsayo akan tauhidi, wa munzirina, kuma suna masu gargaɗi su annabawan ga wa'inda suka kama hanyar shirka. Na'am.
Da haka ma da yake cewa wa awwalu ma hadatha ash-shirku wal inhirafu an al-aqidati sahiha fi qaumi Nuh. Na'am, malam yake cewa farkon faruwan shirka da karkacewa tafarkin aqida ingantacciya a cikin al'umma, wannan ya faru ne fi qaumi Nuh, a cikin mutanen annabi Nuh. Fa kana alaihi salam awwalu rasul, sai annabi Nuhu ya zamo shine farkon manzo. Annabi Nuhu shine farkon manzo wanda aka turo shi yayi albishir kuma yayi gargaɗi. Na yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Yake cewa inna, lallai mu, inji Allah, auhayna, mun yi wahayi, ilaika, izuwa gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama auhayna ila nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu ko manzon Allah Nuhu alaihi salam, wan nabiyina min ba'di, da kuma annabawan da suka zo a bayan zuwan annabi Nuhu. Kenan ashe annabi Nuhu shine ainihin manzon farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo. Domin inda a ce akwai wani manzo da Allah ya turo, ainihin wato da Allah yake cewa inna auhayna ilaika, mun yi wahayi zuwa gare ka, to da abin da ya fi kyautuwa sai a ambace annabin da ya zo kafin zuwan annabi Nuhu. Amma kula da cewa babu wani manzo da ya zo kafin zuwan annabi Nuhu, sai Allah yake cewa mun yi wahayi zuwa gare ka ya ma'aikin Allah annabi Muhammad, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu da annabawan da suka zo ainihin wato bayan zuwan annabi Nuhu. Da haka wanda yake nuna cewa manzon farko shine annabi Nuhu alaihi salam. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce kana baina Adam wa Nuha alaihi salam, yake cewa lallai tsakanin tazara da ke tsakanin annabi Adam da kuma annabi Nuhu alaihi salam, yake cewa asharatu qurun, akwai karni 10, akwai karni 10, kulluhum alal islam, duka wa'annan karnoni 10 da suka gabata dukkaninsu suna kan musulunci ne da tauhidi. Qala ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake faɗa, ya ce ya faɗi kuma wannan maganar ne a cikin ainihin wato littafin sa Ighathatul Lahfan, yake cewa wa hadha al-qawl huwa as-sawab, yake cewa wannan zance shine magana wanda yake daidai, annabi Nuhu shine farkon manzo. Yake cewa qat'an, kai tsaye, fa inna qira'ata Ubay bin Ka'ab, domin qira'ar Ubay bin Ka'ab, yake cewa fi ayatul Baqara, a cikin ayan cikin suratul Baqara na faɗin Allah kana nasu ummatan wahida, Ubay bin Ka'ab shi yana karantawa kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina. Amma a kira'an da muke karantawa wacce take mutawatira babu fakhtalafu a ciki. Wannan ita ce abin da ake kira qira'a tafsiriyya, wacce take fassara ma'ana. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu, mutane sun kasance ainihin wato al'umma ce guda ɗaya, sai Allah ya turo da annabawa suka zamo masu albishir da gargaɗi. Me za ka fahimta? Akwai wani abun da aka cire. Ai sai bayan saɓaninsu tukunna Allah ya turo annabawa, ya turo manzanni. Da haka Ubay bin Ka'ab sai yake zuwa da kalmar fakhtalafu domin ya fassara maka ba kawai ana zaune lafiya ana kan tauhidi Allah ya turo annabawan ba, sai lokacin da aka rabe gida biyu. Na haka sai yake cewa fakhtalafu, sai mutane suka yi saɓani, wasu akan tauhidi, wasu akan shirka. To tun da shirka ya auku, to fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya turo da ainihin manzanni. Na'am, suratul Baqara. Malam yake cewa wa yashhadu li hadhihi alqira'a, yana daga abin da yake shaida ma ingancin wannan ma'anan wannan qira'a, ma'anan wannan qira'a na Ubay bin Ka'ab, qawluhu ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala fi surati Yunus, cikin surati Yunus yake cewa wa ma kana an-nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu, mutane ba su zamo ba sai face al'umma guda ɗaya, fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Da haka wannan saɓani ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo da annabawa, suratu Yunus. Na lokaci yayi da nan kamar mun ta zace. Na Za mu iya ƙarasa shafin da zai kyautu mu ƙarasa ne. Na bari mu je a gurguje, insha Allah akwai fa'ida a ciki. Na malam yake cewa yuridu rahimahullahu an yaba, yake cewa anna ba'thatan nabiyina sababuha al-ikhtilaf. Ubay bin Ka'ab yana nufin cewa dalilin turo annabawa da Allah yayi, dalilin sa shine sababuha al-ikhtilaf, shine saɓani, amma kanu alaihi min ad-din sahih, akan sabanin da suka samu bayan sun kasance akan addini wanda yake ingantacce, shine tauhidi. Yake cewa kama kanat al-arabu ba'da dhalika ala dini Ibrahim, kamar yadda Larabawa su ma suka kasance bayan haka akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, hatta ja'a Amr ibn Luhai, har zuwan wani da ake kira Amr ibn Luhai al-Khuzai, fa ghayyara dina Ibrahim. Sai wannan Amr ibn Luhai din shine yazo, Larabawa suna kan addinin Annabi Ibrahim, addini na tauhidi Hanafiya, sai aka samu wani da ake kira Amr bin Luhai, ake sunansa Amr bin Luhai, wadda shine ya kawo shirka ƙasashen Larabawa. Amma da Larabawa suna kan tafarkin Hanafiya ne, millata Ibrahim. Dan haka da ya kawo wannan gumakan kuma sai ya canza, ya sa su suka koma kuma shirka, bautan gumaka. Dan haka yake cewa wajalabal asnama, ya ainihin kawo gumaka, ila ardil arab, zuwa ƙasar Larabawa, wa ila ardil Hijaz, da kuma ƙasar Hijaz, yankin ƙasar Larabawa ɗin, bi sifatin khassa, a keɓe yankin ainihin wato Maka da Madina, ya zama cewa da ainihin wato ɓangaren Sham suka zama cewa ya shigo da gumaka, suka kama bautan wani Allah. Da haka ma yake cewa fa'ubidat min dunillah, sai aka bauta ma wa'innan gumakan kuma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Wantashara shirku, sai shirka ya yaɗu, fi hadhihi albilad, a wa'innan garuruwa, almuqaddasa, wanda suke ainihi take ainihin wato mai tsarki, wa ma jawaruha, da ƙasashen da ainihin garuruwan da suka makwabtaki ainihin wato Makka, ila an ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan, har zuwa lokacin da Allah ya turo manzansa Annabi Muhammad, ya zo ya awun gaba da wannan shirka din da ake na bautan gumaka, khataman nabiyina, wanda shine cikamakin annabawa. Fada'an nasa ila tauhid, ya kira mutane zuwa ga ainihin wato tauhidi, kamar yadda abin da ya faru a zamanin Annabi Nuhu, mutanen Annabi Nuhu, faruwan shirka, Allah ya turo Annabi Nuhu ya yi awon gaba da shirka. Haka abin da ya faru a ƙasashen Larabawa lokacin da Amr bin Luhai ya kawo bautan gumaka, sai Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsarkake ƙasashen Larabawa. Shi ma zai wahala mu kai ƙarshe wannan abin nan. Insha Allah ta'ala sai mu dakata a daidai wannan gaban. Allah tabaraka wa ta'ala ya turo manzon Allah bayan ainihin wato shigo da gumaka da Amr bin Luhai yayi ga ainihin wato a biladin muqaddasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah ya amfana da mu kurakurai, Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon tabbata akan karantarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na inda tambaya akan abin da ya gabata, ƙofa buɗe ke insha Allah.
Amru bin Luhai bin nunin ko bin lam?
Na.
Amru bin Luhai bin Lu.
Luhai. Ne da lamun ne, Luhai. Na. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.